Cikin wannan bidiyon namu za ku ji mu da Masta Sani Liyaliya, wanda aka fi sani da waƙar mai Sambisa, wanda ya waƙoƙin Sambisa shine shi ma ya kwanci kwance ya saki waƙarsa mai taken Harbin Zuma, APC canji kawai. Wato shi ma ya ɗan ji jiki kenan, wato shi yasa yake neman mafita, wato ya ce a canza kawai, canji kawai. Gaskiya ne. Wannan sabon channel na mai albarka, in kai sabon zuwa ne, ka danna masu subscribe, sannan ka danna makarra da za mu san da kai da zarar mun dora, kuma ka mana liking, sannan ka yi mana sharing. Mun gode da kasancewa wannan sabon channel na mai albarka. Ka shigo, kar a barka a baya, kar a barki a baya ke ma. Wato Sani Liyaliya ya yi karin maganganu a cikin waƙarsa mai taken Harbin Zuma. Wato Harbin Zuma, duk wanda ya ji ta dai ko kuma ya ji kalaman wannan waƙoƙin, to ya san cewar harbin zuman nan akwai damuwa. To shi yasa muke ta tunanin akan wannan waƙoƙin da ya yi. Wato shi ma dai ya koma tuna shiga ta tafiyar Buhari ko kuma tafiyar APC, shi ma ya canza ya koma tafiyar PDP. Wato a cikin waƙarsa ta mai taken Harbin Zuma, a canza kawai, mu ma a canza, ke ma a canza, kai ma a canza, mu ma mu canza. Wato cewar matasanmu ku canza, don saboda yanzu wannan zaɓen da za a yi na 2023 ya kamata kowa ya janyo ƙuri'oyinsa ya sakawa mai girma, wato Tinubu. Mu shi muke so kuma shi ne zaɓin mu. Ubangiji Allah kuma ya mana jagora, ya mana jagora, ya ƙara mana san ma'aiki alaihi salam. Bisalam, bye bye. Fatan alkhairi a gare ku masoya da kowa da kowa. Kada ku sha'afa, kuna sauraron tashar nan ta mai albarka, wato mai suna Arewa Star Hausa TV. Arewa Star Hausa TV ta da ta ko muku da daɗin.